اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمشيئة الله za mu ci gaba da karatunmu a cikin littafin Hisnul Muslim min Azkar al-Kitabi was Sunna, wanda Sa'id Al-Qahtani ya rubuta shi. A yau za mu tashi akan addu'a babi na 60, addu'a ta 165, inda malam ya ce du'a'u ziyaratil quburi, addu'a da za a yi yayin da aka ziyarci wato makabarta. Wannan tana daga cikin sunonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wata munasaba da mutum ya shiga, sai kaga akwai addu'a da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar za a karanta a wannan munasabar. Kullum mutum ya kasance tare da ambaton Allah a duk lokacin da yanayi ya canza masa. To, ziyarar kabari, malamai sun yi mana bayanin ire-iren ziyarar kabari. Akwai ziyarar kabari wacce take ta wato haramun, akwai kuma ziyarar kabari wacce take ta shirka, akwai ziyarar kabari wacce take ta sunar manzo sallallahu alaihi wasallam. Malam Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di, marubucin tafsirin nan Tafsir Karim Rahman, shine malamin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahumallahu jami'a, yana cewa a cikin littafinsa mai suna Alqaulus Sadid, shafi na 70, yana cewa: wa dhalika anna ma yuf'alu indaha naw'ani, abin da ake yi wato a wajen makabarta ɗin nan nau'ani, abubuwa iri biyu ne. Akwai mashru'un kuma akwai mamnu'un. Akwai abin da aka shar'anta, akwai abin da aka hana. Amma al-mashru'u, abin da aka shar'anta mutum yayi a makabarta, fa huwa ma shara'ahu ash-shari'u min ziyarati al-qubur, shine abin da shari'a ta shar'anta na ziyartar kabari, alal wajhi ash-shar'i, ta fuskar shari'a, min ghairi shaddi rahlin yazuruha al-muslimu, wato ba tare da shaddi rahal ba, ba tare da wato hawa dabba na musamman cewa bari in je in ziyarci kabarin wane ba. Shaddu rihal shine daga inda kake ka tashi ka je wani gari da sunan in ziyarci kabarin wane, ka ayyana mutumin da zaka ziyarci kabarinsa, ko kuma ka ce bari in je in yi sallah a masallaci na wuri kaza na musamman. La tushaddu rihalu illa ila thalathi masajid. Mutum ba zai hau dabba musamman ya ce bari in ziyarci wuri kaza ba, bari in je masallaci kaza in yi sallah ba, sai masallatai ya uku nan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Malam ya ce mutum zai haka ne mutabi'an li sunna, don koyi da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama. Fa yad'u li ahliha, sai wa mutanen da suke makabartan nan addu'a, wa li aqaribihi wa mu'arifihi, da makusantansa da wa'anda ya san su, khususan addu'a ta musamman. Wato idan ka je ziyartar kabari, bayan ka yi wa dukkan musulmai addu'a, kana iya zuwa kabarin wani wanda ka sani, ka tsaya akan kabarinsa, ka yi masa addu'a ta musamman, ka keɓe shi da addu'a bayan ka yi wa sauran musulmai duka. Fa yakunu muhsinan ilaihim biddu'a lahum, zai zamanto wato mai kyautata musu wajen addu'a da ya musu, wa muhsinan li nafsihi bi ittiba'i sunna, kuma ya kyautata wa kanshi wajen koyi da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam cikin wannan ziyarar. Sannan kuma wa tazkiratan lil akhirah, tunataswa ne ga lahira, shi wanda ya ziyarci kabarin nan zai wa'azu da wannan. Malam ya ce al mamnu'u fa nau'ani, ziyara da aka hana iri biyu ne. Akwai Muharram, wanda yake haramun ne, zai zamanto wasilatan li shirki, wasila ce da za ta kai mutum zuwa shirka. Kamar me? Ka tamassuhi biha, kamar mutum ya je dinga shafan kan kabarin nan, yana shafa a jikinsa haka, ko ya ɗiba wata ƙasa ya je zai wani abu. Wa tawassuli ila Allah bi ahliha, da kuma neman tawassuli zuwa ga Allah da mutanen da aka binne su a makabarta ɗin nan. At-tawassulu ila Allah bi ahliha, ka ce Allah ka gafarta min don wane, ko kuma wane ka isar da ni zuwa ga Allah, ya zamanto tsani tsakaninka da Allah. Sannan kuma wasalati indaha, da kuma yin sallah a kusa da kabarin. Wa ka israji, haka kuma kunna fitila, mutane su je su kunna fitila akan kabari su zauna, ko su yi addu'a ko su yi menene. Wal bina'i alaiha, da kuma yin gini akan kabarin. Wal guluwi fiha wa fi ahliha, da kuma wuce iyaka a cikin kabarin da kuma mutanen da suke cikin kabarin. Guluwi a cikin kabari shine abin da yanzu makabartan Gwange aka fara yi. In an zo binne wasu mutane, don kasancewa su masu kuɗi ne, ko don manyan malamai ne, ko don masu mulki ne, sai a ce za a cikin makabartan.
Ba a cikin inda ake binne sauran musulmai ba. Sai kaga an zo an binne mutum a wani wuri gefe, an zo an zuba yashi akan kabarinsa, an zo an sa bulo an kewaye. Kullum in ka je kabarin nan kaga sabo fil kamar yau aka binne shi. Kaga kenan a guluwi ne akan kabarin, guluwi fiha wa fi ahliha. Guluwi akan mutane da suke cikin makabarta shine mutum ya kebe su da addu'a, wato yayi addu'a ta neman biyan bukatansa ko a wajensu, ko kuma ya roki Allah da albarkacinsu. Ta wajensu ka ambace shi, wane ina roƙonka ka roki Allah ya biya mun, wane ka biya mun buƙata, ko kuma ka ce Allah ka biya mun buƙata na don darajan wane. Wannan dukkan su wasila ce ta shirka. Ka ambaci mutumin kai tsaye shirka ne, ka nemi ya zama wasila hanya ce ta shirka. Har wasu don zurfafawa a cikin mutanen da aka binne su a makabarta suna zuwa su ce wai ka roki Allah kai tsaye buƙata ka ba ta biya da wuri ba, ka roki waɗanda aka binne su a makabarta. Har suna cewa inna Allah yuwakkilu ala kabri kulli waliyin malakan yaqdi alhawaija. Allah yana wakilta mala'ika akan kabarin wali da ya mutu, mala'ikan nan shine zai dinga zuwa ya biya bukatun mutane da suka roki wannan mamacin. Yace kai wa fi ba'd al-ahyani yakhruju al-waliyyu bi nafsihi liyaqdi al-hawaija thumma ya'udu. Waliyin ma zai fita a kabarinsa ya je ya biya bukatan mabukaci da ya roke shi sannan ya dawo. Wannan darajar wa aka bashi? Wa yake biyan buƙata? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an amman yujibu al-mutarra idza da'a. Saboda haka aikin Allah suka ɗauka suka bai mutane. Annabi rahama sallallahu alaihi wa sallam kanshi lokacin da ya koma ga Allah, an yi jayayya akan yadda za a yi abin ne shi, an yi jayayya akan tuɓe rigansa wajen wanka, za mu tuɓe kayan shi ne ko kuma haka za mu yi masa wanka da tufafinsa a jikinsa? An yi musu akai. Wajen neman khalifa Bani Sa'ad, a Sakifa na Bani Sa'ad suna can suna neman cewa Sa'ad bin Ubada shi zai zamanto khalifa nasu. Musulmai saura kuma suna cewa Abubakar ne. Ka gani duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fito ya ce musu kaza kaza ba. Saboda haka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, bai yalwace shi ba, to ba zai yalwaci kowane irin makhluki ba. Abu na biyu, ashirkul akbar, wato ziyarar kabari wanda zai zamanto shirka ce babba, ka du'a ahlul kuburi, kamar mutum ya dinga addu'an waɗanda aka binne su, wal istighathati bihim, da neman ceto daga wajen su, wa talabil hawaij, da neman biyan buƙata da makamantansu, abin da sauran mutane suke yi. Saboda haka ziyarar kabari ta sunna ita ce take ɗauke da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, yi wa mamata addu'a, waɗanda suke kwance kai musu addu'a. Na biyu, kai zaka wa'astu, mahaifinka ne, malaminka ne, abokinka ne, yayanka ne, sarkin garinku ne, ya mutu an zo an binne shi, to ya zama maka wa abin wa'azi. Kai ma wata ran zaka zo nan wajen, duk abin da kake da shi wanda yake kwancen nan a cikin su akwai wanda yake da shi, amma ya bar wannan abin. Gidaje ka mallaka, ya bar su ya tafi. Kuɗin ne, ya bar su ya tafi. Mulkin ne, ya bar su ya tafi. Talaucin ne, da rashin ne, da rashin lafiya ne, duk ya bar su ya tafi. Saboda haka mu ma masu riskansu ne, kamar yadda lafazin addu'a za ta nuna mana. Malam ya ce a hadisin Aisha radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya shiga makabarta zai ce assalamu alaikum ahlad dari, amincin Allah shi tabbata akan ku ya ku mutanen wannan gidan. Ahlad dari, wannan alif da lam da ya shiga na ma'arifa ne, wannan dari wanda muka zo za mu shiga ba jinsin dari ba ne. Diyari, na'am, wa'annan gidajen, wato makabarta da aka zo din shi ake nufi, diyar jam'u kenan. Minal mu'minina wal muslimina, daga mu'minai da musulmai. A cikin su akwai mu'minai wa'anda dama musulmai ne, akwai musulmai wa'anda ba mu'minai ba. Yanzu zaman mu nan dukkan mu musulmai ne, amma dukkan mu mu'minai ne? Ta ɗaya ɓangaren ɗaya dukkan mu mu'minai ne, ta ɗaya ɓangaren kuma Allahu a'lam. Mu dukkan mu mu'minai ne don mun yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar tashin kiyama da alqadar khairihi wa sharrihi, mun yi imani da wannan. Amma ba mu sani ba wajen faɗin subhanahu wata'ala innamal mu'minuna Alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkaluna alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Wa inna sunu mu'minina gaske. Mu ne sai ka tambaye kanka, idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Yanzu an ce Allah zaka razana? An karanta alqur'ani zai kara maka imani? Ka yi tawakkuli ga Allah, ka tsaye da sallah daidai, kana ciyarwa daga abin da Allah ya baka kamar yadda Allah ya nema, sannan to ka zama mu'minuna haqqa. An tambaye wani daga cikin magabata, kai mu'mini ne haqqa? Yace in kana nufin imani da Allah da manzonsa da littattafai kaza kaza ɗin nan, eh, ni mu'mini ne haqqan. Amma in kana nufin innamal mu'minuna ne na cikin wannan sura, suratul Anfali ko? Eh, ya ce to ban sani ba. Saboda haka kullu mu'minin muslimun wa laysa bi kulli muslimin mu'minin. Dukkan mumini musulmi ne, amma ba dukkan musulmi ba ne mumini. Kuma wayannan sunayen suna daga cikin alfaz da ake cewa idza ijtama'a iftaraka wa idza iftaraka ijtama'a. In ka hada su a wuri guda, ana nufin musulmi wata siffa ce daban, mumini ma wata siffa ce daban. Amma in aka bari aka bar ɗayan aka ce almuslimuna faqat, to mumini ya shiga ciki. In an ce almu'minuna faqat, musulmai sun shiga ciki. Kamar matsayin islam da iman ne. Hadisin Jibril ya ce akhbirni anil islam, sai kuma ya ce akhbirni anil iman. Yana nufin islam mai rukuni biyar, yana nufin imani mai rukuni shidda. Amma ga wani ya zo yana tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka zo kana tambaya ne akan iman? Sai ya ce an tashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai Annabi ya ƙirga masa rukunan musulunci, amma kuma ya ce ya zo yana tambaya akan imani. In sun haɗu a wuri ɗaya ga yadda suke, in an raba su gashi. To ana sallama ga mu'minai da musulmai. Wa inna insha Allah bikum lahiquna, mu ma in Allah ya so za mu riske ku. Insha Allah, in Allah ya so, bikum lahiquna, za mu riske ku. Wa yarhamullahu almustaqdimina minna wal mustakhirina, kuma muna roƙon Allah ya ji kan waɗanda suka riga tafiya, almustaqdimin kenan, waɗanda suka riga, wal mustakhirina, da waɗanda suka yi jinkiri. Ku da kuka riga mu, muna roƙon Allah ya gafarta muku, ya ji kanku. Sannan mu ma da za mu riske ku, Allah ya ji kanmu. As'alullaha lana wa lakum al'afiya. Ina roka mana, wato ni kaina ina addu'a, ina roka wa mu da muke raye da walakum, ku da kuke kwance a makabartan nan, al'afiya, Allah ya kuɓutar da ku daga dukkan bala'i. Wannan kenan ɗaya daga cikin addu'o'i. Assalamu alaikum ahlad diyari min almu'minina wal muslimina wa inna insha Allah bikum lahiqun. Ha, wa yarhamu Allah almustaqdimina minna wal musta'khirina. Na fatan an zahiri ne wannan hadisin. Wannan hadisin Imam Muslim ne rawaito shi da Imam Ibn Majah da wannan lafazin, daga Buraida suka rawaito wannan hadisin. Amma wanda muka faɗa daga Ummina Aisha radiyallahu anha, duk lafuzan sun zo haka.
Sai ba zan iya haddacewa ba, na je bakin makabartan sai na ina duba ina.
Daidai ne, don ka koya ba, don baka haddace ba ka rubuta, in ka je ka cire ka karanta sai ka shiga. Mumini fassaran shi da Hausa, Bahaushe ya ce mumini, musulmi ma ya ce musulmi. Wanda ya ba da gaskiya shine ma'anar mumini. Musulmi ya ba da kansa ne. Mumini kuma har zuci. Qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Sun ce mun yi imani, aka ce a'a, ku ce mu musulmai ne. Walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, imani bai shiga zakatanku ba. Saboda haka imani kenan aikin zuciya ne, a zuciya ake kudurewa. Alaikum assalam. Yadda zaka gane kabarin dan uwanka ta hanyoyi ɗayan biyu ne: ko tare kuka yi jana'iza da mutane, kayi wata alama da zaka gane, ko kuma baka na aka yi jana'iza wani ya kai ka ya ce shine kabarin dan uwanka.
ويحلل على.
Shikenan a wannan lokacin sai ka sa wata alama da zaka gane. Duk lokacin da ka je sai ka je ka tsaya ka yi masa addu'a ba tare da wuce iyaka ba cikin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura dutse akan kabarin wannan sahabin Uthman bin Maz'un ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ata'arrafu biha qabra akhi, ya ce da wannan zan gane kabarin dan uwana. Amma ba rubutu yayi ba, ya ce fulan dan wane ya mutu ranar kaza shekara kaza, ba wannan ba ne.
Ba kuma gini aka yi ba. Na ya lokacin da za ka yi addu'a a tsaye za ka yi addu'a, amma kafin a yi gama binne gawa kana iya ka tsuguna a inda ba kabari ba, za ka tsaya ka yi masa addu'a. In ka tsuguna babu laifi, amma lokacin da aka yi jana'iza wannan sunna ta nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsayawa akan kabari yayi wa musulmi wanda aka yi jana'iza addu'a. Ga hadisin Abdullahi Amr ibn al-As yake nuna cewa in ya mutu a tsaya kan kabarinsa na ɗan lokaci ɗin nan.
Kuma hadisin na Aisha wanda Annabi ya shiga kabarin da dare ya tsaya ya daga hannunsa yana ta addu'a.
Haka haka haka. Du'a'ur rihi, wannan addu'a ce da za a yi idan aka ga iska ta taso. Kaga duk canjin yanayi akwai azkar, amma duk da haka ba mu karanta ba mu sani. Kawai in ka ga iska ta tashi, kai ka iska sai ka gudu gida, ba wani abin nan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ga guguwar iska ta taso, a wani hadisi ma fuskarta tana canzawa, sai a ga hankalinsa ya tashi. Aisha radiyallahu anha ta tambaye shi, ya Rasulullah, yaya kullum in na ga guguwar iska ta tashi kana canza fuska, sai in ga ka rikice? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa zai amintar da ni daga abin da ya samu wasu mutane? Ya ce akwai mutanen da Allah ya halakar da su da iska. Ko? Fa amma samudu fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Kuma Allah ya ce falamma ra'ahu wajen Ahqaf, واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا أجيتنا. كان قبا فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا. الله يتي بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها. Saboda haka Allah na iya aiko da azaba a cikin iska. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udhu bika min sharriha. Ya Allah, ni ina roƙonka alkhairin wannan iska, kuma ina roƙonka ka kare ni daga wato sharrin wannan iska. Wa a'udhu bika, ina neman tsarinka, ka tsare ni min sharriha, daga sharrin wannan iskar. Wato duk wani sharri da iskar take duwa da ita, musiba ta cuta ce, ko kuma irin guguwar iskar ta cire wata itaciya ta buga a jikin mota, ta cire kwanon ɗakin wani, duk kana roƙon Allah, Allah ya kare ka daga wannan. Wannan hadisin Imam Abu Dawud ne da Ibn Majah suka rawaito su a cikin Sunan Ibn Majah wanda yake sahihin sa akwai wannan hadisin. Kaga wannan addu'a ta kai tattace, saboda haka kana iya kai ƙoƙari ka haddace Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udhu bika min sharriha. Ɗaya hadisin kuma hadisin Aisha radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha. Ya Allah, ni ina roƙonka alkhairin wannan iskar da ta taso, wa khaira ma fiha, ina roƙonka alkhairin abin da iskar nan take tahowa da shi, wa khaira ma ursilat bihi, kuma ina roƙonka alkhairin abin da yasa aka turo wannan iskar. Ma ursilat bihi, me yasa aka turo ta, me yasa aka aiko ta? To alkhairin abin da yasa aka aiko ta ina roƙonka ya Allah. Wa a'udhu bika min sharriha, ya Allah ina neman tsarinka, ka tsare ni daga sharrin wannan iskar, wa sharri ma fiha, da kuma sharrin abin da ke cikin wannan iskar, wa sharri ma ursilat bihi, da kuma sharrin abin da yasa aka aiko iskar saboda ita. Wannan ka gama addu'ar kenan, wannan tafi wancan faɗi. Akwai wa khaira ma ursilat da kuma wa sharri ma ursilat. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawatarwa, ya ce kada mu zagi iska. Idan ka ga guguwar iska ta tashi kada ka zage ta, da aikowan Allah ne take zuwa. La tasubbu riha ko fa idza ra'aytum ma takrahun, idan kuka ga abin da ba kwa so ku dinga cewa Allahumma inna nas'aluka min khairi hadha ar-rih wa hadhihi ar-rih wa khaira ma fiha, kamar yadda ya zo a wannan lafazi. In ka ga abin da ba ka so ka nemi tsari, amma ba zagi ba, domin bata zo ba sai da umarnin Allah. Hadisi na ruwaya ce ta Imam Bukhari da Muslim rahimahumullah. To tare da iska kuma akwai ar-ra'd ko? Mece ce ra'd? Tsawa da za a ji. To idan ka ji tsawa me za ka yi? Gudu za ka yi ka shiga ɗaki? Rufe kanka za ka yi? Wannan hadisin da za mu karanta ba marfu'i ba ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka duba a ƙasa rakami na ɗaya yana cewa kana Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhuma idza sami'a ar-ra'da taraka al-haditha wa qala. Shi Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhuma ya kasance idan ya ji tsawa Sai ya bar zance da yake, ko yana hira da wani, ko yana karatu, ko menene, sai ya daina abin da yake yi. Wa qala, sai ya ce, sai mu koma sama, subhanalladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal mala'ikatu min khifati. Wannan shi yake faɗa, ba marfu'i ba ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abdullahi bin Zubair yana cewa subhanalladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdi, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ra'ad na yin tasbihi wajen ambaton Allah kuma yana godewa Allah. Yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi, mala'iku ma suna tasbihin Allah kuma suna cikin tsoron Allah dukkan su, kamar yadda wata ayat Allah yana cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani makhluki face yana wa Allah tasbihi. Ra'ad da kake jin tsawon nan, wasu suka ce a mala'ika ne ke ce da ra'ad din su wuce nan, su wuce nan. Wasu ma suka ce ra'ad din ma sunan mala'ika ne. Wasu kuma suka ce a wannan tsawa da za mu ji din saboda haɗuwa da suke yi. Aha, al'ayyin yusabbihu ar-ra'du bihamdi, yusabbihu ar-ra'd, ra'd yana tasbihi, wato yana mai godewa Allah, sannan mala'iku ma suna tasbihi suna godewa Allah min khifatihi, a halin wato suna wato masu tsoron Allah saboda tsananin tsoronsa. Sai mutum ya faɗi haka, kai lafazin azkar kuma kai koyi da lafazin Qur'ani. To idan aka samu fari fa ya za mu yi? Sai mu fita fili ba, mu je mu yi sallar roƙon ruwa, salatul istisqa. To idan muka fita salatul istisqa, wace irin addu'a za mu yi? Shine malam ya ce min adiyatil istisqa'i, daga cikin addu'o'in wato shayarwa, neman shayarwa. Istisqa daga saqa aka ɗauka, saqa yasqi, ya shayar, zai shayar ko yana shayarwa. To istisqa, alif da sin da ta ɗin nan saboda nema aka sa, kamar ka ce istighfar, neman gafara, istisqa'i neman shayarwa. Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu ma shi ya rawaito wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a yana cewa Allahumma asqina ghaythan mughitha. Allahumma asqina, ya Allah ka shayar da mu ghaythan, ruwan sama mai yawa, mughithan wato mai ceto, daga igasa. Na'am, ruwan sama mai yawa wanda zai cece mu daga halin da muke ciki na fari. Mari'an, mai daɗi. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa fakuluhu hani'an mari'a, mai daɗi. Wannan sai masu aure ne suke sanin wannan lafazin. Mari'an, sannan kuma mai ni'ima. Mari'an mai alhamza shine mai daɗi, mari'an mai ain mai ni'ima. Nafi'an mai amfani, ghaira darrin ba mai cutarwa ba. Ajilan da gaggawa, ghaira ajilin ba tare da jinkirtawa ba. Kaga jawami'ul kalim a cikin addu'a takaitatta sai kaga abubuwa masu faɗi. Allahumma asqina, ya Allah ka shayar da mu ghaithan wato ruwa mai yawa, mughithan mai ceton mu, mai tsamar da mu daga halin da muke, mari'an mai daɗi, mari'an mai ni'ima, nafi'an mai amfani, ghaira darrin ba mai cutarwa ba, ajilan da wuri-wuri da gaggawa, ghaira ajilin ba tare da jinkirtawa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi wannan addu'a, rawin hadisin sai ya ce fa atbaqat alaihimus sama'u, sai sama ta yi musu rufi, kawai hadari ya haɗu a lokacin sai ruwa, kamar hadisin Anas bin Malik na lokacin Juma'a. Na'am.
Ai
Malam ya'jil.
Ajilan غير عاجل.
La turma da hadisi ya fasara zana ya yustajabu li ahadikum ma lam yasta'jil, yaqulu da'awtu falam yustajab li, hada su'u adabin ma'a Allah. Ha, da'awtu falam yustajab li, faman anta? أنبياء الله يسألون الله 40 سنة فوق ذلك ولا يستجاب لهم إلا بعده. Na fata an gane. Tambayar da ya akan tsakanin wannan hadisin da wani hadisi da yake cewa ana ansawa bawa addu'ansa matuƙar bai yi gaggawa ba. Wannan kuma yana cewa da gaggawa, ajilan, da gaggawa.
Ya za mu yi mu ba su mafita? Wancan hadisin ma ya yi mar mafita, ya ce mutum zai ce na roki Allah bai ansa min ba, shine gaggawan da ba a so. Ba wai ka roki Allah kana sauri ka Allah ya biya maka buƙata take ba shine laifin ba. Ka ce ka yi addu'a ba ansa ba, sai ka bar addu'a. Kuma akwai rashin ladabi tare da Allah, tunda annabawa Ibrahim alaihi salam shekara nawa yake roƙon Allah kafin Allah ya biya masa buƙata? Ga Zakariya, ga Ayyuba, dukkan su muka ji kissoshin su za mu ji cewa sun ɗauki lokaci kafin su roki Allah ya biya musu bukatunsu. A ɗaya addu'ar kuma daga Anas bin Malik ne aka samu wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Ya Allah ka cece mu, ya Allah ka cece mu, ya Allah ka cece mu. Wannan kana idza da'a da'a talatan kenan. So uku ya nanata. Wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Addu'ar mu ta gaba hadisi ne da muka samu daga Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a yana cewa Allahumma sqi ibadaka wa bahaimaka wanshur rahmataka wa ahyi baladaka almayyit. Allahumma sqi ibadaka, ya Allah ka shayar da bayinka, dukkan mu bayinka ne, ka shayar da mu, wa bahaimaka da kuma dabbobinka, duk mulkinka ne, wanshur rahmataka, Allah ka wato yada rahmarka, ma'ana ka wanzar da rahmarka a cikin ƙasa, wa ahyi baladaka almayyit, Allah ka rayar da ƙasarka da ta mace, domin watar al-arda hamida fa idza anzalna alaiha al-ma ihtazzat wa rabat. Zaka ga ƙasa ta mutu a yanzu in ka yi shuka ba ta fito ba, to amma idan aka yi ruwa fa anzalna alaiha al-ma ihtazzat, sai ta girgiza, sai ta motsa, sai ta kumbura, sai ta tsirar da halitta. Saboda haka wa ahi, Allah ka rayar da ƙasarka da ta mace. Wannan hadisi ruwaya ta Imam Abu Dawud wa hasanahu al-Albani, Sheikh al-Albani ya ce hadisi sahih ne a cikin Sahih Sunan Abi Dawud. Wannan kenan addu'a da za mu yi yayin da muke neman Allah ya saukar da ruwa. To me za mu ce yayin da ruwa ke saukowa kuma? Addu'a idza nazala al-matar, addu'an da mutum zai yi idan ruwa ya fara sauka, ruwa na saukowa, me zaka ce? Hadisin Aisha radiyallahu anha tana cewa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam idza ra'a al-matara qala, annabi sallallahu alaihi wasallam in yaga an fara saukar da ruwa sai ya ce Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a, ya Allah ka sanya ya zama ruwa ne mai amfani. Sayyiban, in anna sababna al-ma'a sabba, ruwa mai saukowa, saukowa mai yawa ya zama to mai amfani kuma, ba ruwan ba ne, amfanin kuma ake dubawa. Alaikum assalam. Wani namba? 172 ɗin nan? A wannan namba na gaba ɗin nan ƙarami, wannan namban in ka duba lamba 3 ba, to in ka zo ƙasa sai ka duba lamba 3 a nan ƙasa, za ka ga al-Bukhari ma al-Fathi, zai nuna maka inda aka ɗauko addu'an ne. Mai yiwuwa kana so ka yi bincike game da sharhin hadisin ne, ko wa ya rawaito hadisin, ko yaya ne, ƙarin bayani da kake so sai ka koma shan. Amin. An yi mana aiki duk sun yi sauƙi, mu ɗauka mu karanta shine aiki. Yanzu wani zaka tambaye shi kana da Hisnul Muslim a gida, sai ya ce me Hisnul Muslim kuma? Bai sani ba. Shi yana so ka ce mara kana da kawaidi a gida, wannan kawaidi ma wani bai da shi kuma. Wannan hadisin kuma azzikru ba'da nuzulil matari, wancan yayin da ruwa ke saukowa zaka yi, wannan kuma bayan ruwa ya gama sauka. A cikin saukar ruwa akwai wani hadisi da ake abin nan a cikin addu'o'in da suke zuwa lokacin da ake ansan addu'a, akwai yin addu'a yayin da ruwa ke sauka. To wannan hadisin da can ina ta magana akan shi, to amma da na bincika na tarar da hadisin akwai yankewa a tsakanin rawi da to a sallar asubahi bayan wato an gama ruwa cikin dare, an yi ruwa cikin dare da aka ɗauke lokacin sallah yayi, da aka zo aka yi sallar asubahi aka sallame, annabi sallallahu alaihi wasallam sai juya ga sahabbai ya kalle su ya ce atadruna madha qala rabbukum, shin ko kun san menene Ubangijinku ya faɗa? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam.
Allah da manzansa su suka sani, ba mu sani ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah ya ce asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. A cikin bayana yau wasu sun waye gari, wasu suna masu imani da ni, wasu kuma sun kafirce mu. Fa amma alladhi qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fa dhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawakib. Mutumin da ya ce an yi mana ruwa da ni'imar Allah da falalansa, to wannan shine wanda ya imani da ni, wanda kuma ya kafircewa taurari. Amma wanda zai ce mutirna bi nau'i kaza wa kaza, fa dhalika kafirun bi wa mu'minun bil kawakib. Wanda zai ce an yi mana ruwa saboda tauraruwa kaza, to wannan yayi imani da tauraron ne, ya kafircewa Allah. Saboda haka malamai sun yi bayanin idan mutum ya ga abin nan zai ce an yi ruwa lokaci kaza ko kuma lokaci kaza za a yi ruwa. Abu biyu ne. Na ɗaya, mutumin da zai ratayar da saukar da ruwan a wannan lokacin ko a wannan abin ko ga tauraron, in dai tauraro kaza fito za a yi ruwa, me yasa? Ai tauraron zai kawo ruwa. To wannan ya kafircewa Allah. Amma wanda zai ce saboda gwaji kullum in wannan tauraron ya zo ko kuma lokaci kaza ya yi, to za a yi ruwa, don waɗannan alamu da ke gani yana mai imanin cewa Allah ne ke saukar da ruwa, amma ya ce in lokaci kaza ya za a yi ruwa. Kamar yanzu masu
Ilimin geography na abin nan na yanayi.
karanta yanayi, na'am,
Irin wannan ambaliya da na mutane mazauna
kauye ba suna da sanin wannan, kamar a ce jabba a rasan ko menene.
Akwai lokacin da aka nuna mun wasu tauraro, aka ce mun kaga wayancan yanzu suna go kaza, idan suka sauko go kaza to za a fara yin damuna.
To kaga wannan jarrabawa ne, wato in sun zo wuri kaza za a yi ruwa, suna masu imanin Allah nake saukar da ruwa. In haka ne malamai suka ce haka din makaruhi ne. Amma in suka rata yadda saukar da ruwan ga wannan taurarin, to sun kafircewa Allah. Shine malamai ƙarshe dai suka ce mutum ya kame, domin lafazin baya da daɗin faɗi. Na fata an gane. Alaikum.
Wani abin da yana abin nan
Aras.
shin da gaskiya ne?
Kamar ma ake ce marko? Eh, wanda in ya fito ba a yin ruwa, wai yana shanye ruwa ko? To wani lokaci yana nan kuma za a yi ruwa. Saboda haka baya da tasiri. Na.
A ilimin geography ma suna cewa.
Na.
Akan kalla imani da ake siffanta wai ainihin shi yanayin ruwan cewa asalin wai rana ce take fito da tafkuna da wasu wanda muke da su, wanda su ne suke zuwa sama su tsaya a wani lokaci ruwa ya sauko daga baya. Ya imani da irin wannan?
Wannan ɗin ilimi ne, jarrabawa ce, abu ne wanda zaka gan shi an yi gwaji an gani, kuma ayoyi sun tabbatar da haka. Ayoyi da suke magana akan Allah ya aiko da ruwa, wato wa huwa alladhi yursilu samaa riyaha ko bashiran bayna yaday rahmati, ba wannan ba.
A cikin kwaro shi ne kuma.
Yursilu riyaha mubashiran bayna, ba wannan ba. Akalla sahaban thiqalan suqnahu ila baladin maitin. Wannan duka abu ne da yake faruwa tsakanin iska da rana da kogi, ha? Duk suna da contribution a wajen hada ruwan ya tashi sannan ya je haɗu. Duk wannan a jarraba, akwai malamai na musulunci wanda za su nuna maka yadda ayoyi suka yi da malamai na tafsiri na dada, kamar irin su mabocin wannan tafsir kabir Imam Fahr Razi, Fakhruddin Razi da sauransu, suka yi bayani yadda abin ke kasancewa. Ba turawa ne suka kawo mana wannan ilimin ba, ilimi ne wanda ya dama yana na a musulunci, amma su idan suka ɗauki ilimin musulunci sai su kafirtar da shi, wanda ya kawo ilimin sai su goge sunan shi, ko kuma su canza sunan shi daga na musulmin ya koma kamar na kafirci, sai a su ɗauka cewa su ne suka kawo ilimin su dinga tunkaho da shi. Amma yawanci ilimi daga musulunci da musulmai suka tashi. Ina muke? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa idan mutum ya ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, an yi mana ruwa da falalar Allah kuma da rahmarsa, saboda falalarsa da rahmarsa Allah ya yi mana ruwa, to wannan shi ne abin da ya kamata mutum ya faɗa. Wannan ba wai lafazin ne annabi ya ce mutum ya faɗi haka ba, a sigar hadisin wanda ya yi imani da Allah wane ne shi? Shine mutumin da ya ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. Saboda haka kenan sunna ne mutum ya faɗi haka, mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, an yi mana ruwa da falalar Allah da rahmarsa.
Min adiyatil istisha'i. To mun yi addu'a Allah ya kawo ruwa a can, ko ana ruwa mun yi addu'a, bayan an ɗauke ruwa mun yi addu'a, to sai kuma aka dinga yin ruwan har yayi yawa fa, gine-gine sun fara rushewa, angoni irin su ganarin nan da kyar kake fita. Eh?
Su London ciki.
To su lanna ciki da zajere da sauransu, inda in ana damina za ka ji tausayin mutane. To in ruwan yayi yawa ta yadda mutane sun kasa fita harkokinsu, ga addu'a da za su yi. Istisqa shine ne addu'a domin Allah ya tsayar da ruwa. Sai mutum ya ce Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akami wadh-dhirabi wa butunil awdiya wa manabit ash-shajar. Allahumma hawalaina, hawalai jam'u ne na haul, haul kuma shine gefenka. Ya Allah ka kai ruwan nan sassanin mu, gefe gefen mu, wala alaina ba ga kanmu ba, mu mutanen gari Allah ka ɗauke mana ruwa, ka kai ruwan nan can daji inda aka yi noma, a kai su gonaki da koguna da ƙoramai da duwatsu. Allahumma alal akami, ya Allah ka kai ruwan nan zuwa akam. Menene akam? Tudu na me?
Na dutse, na duwatsu.
Tudu ƙasa ƙasa. Mun karanta Bukhari. Akam shine attal al-murtafi, ƙasa rairayi mai tudu shine al-akam. Az-zirabi shi kuma duwatsu, irin ƙananan duwatsun nan sune zirab. Butunul awdiya shine wato butun jam'u ne na batun, cikin me rafi, me rafi jam'un su shine audiya. Rafuna ake cewa ko me? Rafi jam'in sa da yawan rafi ne ake cewa.
Rafuna.
Rafuna. Na.
Eh, rafuna.
Ko rafuka, rafuka.
Rafuna di.
Rafuka zai fi, ba rafuna ba. A rafuka, rafi. Ƙorama, ƙoramai.
Ƙorama wajen da ruwan yake.
Yake kwanciya haka kamar tafki baya gudu. Rafi kuma
wajen ɗiban ruwan kamar idan jirka irin.
Eh, na. To wannan dai shi ake nufi butunul audiya. Na? Ko? To. Wa manabiti shajari, da kuma manabiti shajar inda wato itatuwa suke fitowa, kamar abin nan, ehe, inda itatuwa suke manya-manya da yawa, Allah ya juyar da ruwan can ba nan cikin gari ba. Na. Na? Audiya jam'u ne na wadi. Wadi ne. Wadi kuma me ne?
Wadi shine wannan abin nan da yake kororon da yake tsakanin dutse da dutse, wani kamar hanyar magudanar ruwa ke.
Aha, shine. To sai mu yi addu'a Allah ya mayar da ruwan can a yayin da ruwan yayi mana yawa a cikin gari. To in lokacin damina ya wuce ko kuma a cikin damina sai muka ga jinjirin wata, me za mu ce? Manabit shajar shine inda itatuwa ke tsira, daji kenan. Manabit jam'u ne na mambat, al-makan alladhi yanbutu fihi ash-shajar. Du'a ru'yatil hilali, addu'ar ganin wata. In muka ga jinjirin wata, wace addu'a ya kamata mu yi? Hadisin Abdullahi Ibn Umar ne radiyallahu anhuma yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ga jinjirin wata yana cewa Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amn, Allahumma ahillahu alaina bil amn. Wato ya Allah ka sanya shi ya zamanto mana wata wato na kwanciyar hankali, al'amn kwanciyar hankali, wal iman da kuma imani, wata ne da imanin mu zai karo ba raguwa ba, was salamati da kuma aminci, wal Islami da musulunci, wat tawfiq lima tuhibbu rabbana wa tarda, da kuma tawfiq muwafaqa dacewa, ko mu zama muna da muwafaka da dacewa lima tuhibbu ga dukkan abin da kake so, wa tarda kuma kake yarda da shi. Ma'ana Allah ka datar da mu a cikin wannan watan na farko mu samu kwanciyar hankali, mu zama muna da karuwan imani da zaman lafiya da musulunci da dacewa da aikata ayyuka da za mu samu yardanka ya Allah. Rabbana rabbuna wa rabbuka Allah, Ubangijinmu kuma Ubangijinka shine Allah. Anan kana magana da wa? Da jinjirin watan. Rabbuna wa rabbuka Allah. Bayan ka roki Allah, Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal Islami.
Wa tawfiqi lima tuhibbu rabbana wa tarda. Wannan kayi addu'a, ka roki Allah kenan alkhairi a cikin wannan watan. Sai ka ce rabbuna wa rabbuka Allah, ubangijinmu Ubangijinka shine Allah. Anan kana nuna shi ma halitta ne, ba yi da komai, la yu'ti wa la yamna'u.
Kowane wata?
Kowane wata, duk lokacin da wata ya tsaya, ru'yatul hilali ai ya ce. Amma abin takeici, ba mu da himma na ganin wata yanzu. Yanzu kwanan wata nawa ne sai kaga ana musu. Kullum muka zo darasi ba haka muke yi ba? A uku ne, biyu ne, uku ne, biyu ne, haka. Yau huɗu ne? Ba mai cewa uku yanzu. To kaji ga akwai masu biyar. Amma inda aka himmatu da abin, kaga kwana 28 ga wata sai a sanar a gidan rediyo ne, a ina ne, ana cewa hukuma tana cewa musulmai su duba, su kula da ganin wata. Duk wanda ya ga wata kuma ya sanar da jiha kaza, ga namban telefon kaza, ka sanar da su cewa eh, ka ga wata a wuri kaza a lokaci kaza. Wannan kowane wata suna da wata na Arabiya na kalenda yana nan. Wannan saboda a san kwanan wata na aiki ko alkawari ko menene, wannan za ku yi amfani da shi. Amma wajen ibadun ku fa, to dole ku yi amfani da na sama, ba na kalenda ba.
Kamar mutumin da ya saba yana wannan addu'a in wata ya misali suna ganin watan ya kwana 3 in ya gan shi ne.
Bai in shine farkon lokacin da ka gan shi, ko da kwana 3 ne, sai ka yi addu'a, ba wai sai ranar da ta fito ba. Yana nan in dai yana jinjirin wata, har yanzu sunansa mai alhilal, sai ka yi addu'a.
Dangane da wajen mutum na nan.
Aiwa.
Wato abin nan Malam Wahid Abdulsalam Bali a cikin Wiqayatul Insan Shaitan min al-jinn wa shaitan ko wannan.
Wiqatul insani min al-jinni wa shayatin.
Na a cikin wajen gaba gaba da wajen tahsinat diddu shayatin.
Aiwa.
Ya kawo irin wannan magana na mutum na bi nau'i kaza da kaza.
Eh.
Ya kawo maganganu biyu kamar da ka faɗa, amma bai kawo maganganu na irin makaruhi da wasu abubuwan nan ba, ya kawo dai fuskoki na guda.
Fuskoki guda biyu, amma bai nuna cewa makaruhi ne ko haramun ne ko kaza ne ba.
Na.
Ka duba wannan majmu'a, wannan yake da suna al-azkar na al-Imam an-Nawawi, ya kawo wayannan maganganun malamai din da kuma rashin faɗin yafi din. Na'am.
To nan kenan malaman sun nuna da kada mutane su dogara ga wannan, tayo Allah subhanahu wa ta'ala yakan ya canza wannan lokaci.
Sosai, yanzu hakan ma ana gani ai, za a ce za a yi ruwa a wuri kaza lokaci kaza, sai kaga lokacin yayi, a yi iska mai sanyi, sai a ɗauke ruwan. Ka gani? Saboda haka wannan duka shi shige ne, rashin himmatuwa da wannan abin shine aula. Wannan shine aula.
Akramakallah. Afwan. Har yanzu game da hilal. Kamar wani lokaci zuwa wani lokaci ne a larabci ake kiran wata hilal?
Hilal duk lokacin da yake jinjiri bai girma ba, a ƙaramin sa hilal, in ya zo ya cika ana ce da shi kamar.
Na'am. Na'am.
Wannan shi.
Ko kuma ce badar.
Badr sai ya cika daren 14, 13, 14, 15 ɗin nan Badr shine wanda ake ta ayyamul bid da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake azumin sa.
Na'am.
Wannan shi. Addu'a mu ta gaba.
Na'am.
Addu'a inda iftar as-sa'imi, yayin da mai azumi zai buɗe baki zai yi addu'a. Haka ne? Ina muke? Na'am. Hadisi ne na Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ, kishirwa ta tafi, kishi ya tafi. Yayin da ka zo kai buɗe baki ka sha ruwa, kaga baka da damuwa, hankalinka kwance ko? Zahaba zama, kishirwa ta tafi. Wabtallat al'uruq, kuma jijiyoyi sun samu yayyafi na ruwa, sun jiko, jijiyoyi sun jiko. Wabtalla, ibtilal shine jikuwa, al'uruq kuma jijiyoyi. In ka sha ruwa ba sun jiko ba, ciki da waje. Wa thabata al-ajru insha Allah, kuma lada ya tabbata in Allah ya so. Lada ta tabbata in Allah ya so. To amma hadisi mai lafazin Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma alantu mursal ne. Imam Shafi'i ya kawo shi cikin littafinsa al-Umm. Mursal ne daga Mu'adh bin Zahra, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala wa huwa Lam yara an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa laysa huwa bi sahabiy, wa mursalun minhu sahabiyyun saqat. Addu'a ta biyu, Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. Ya Allah, ina roƙonka. Wannan addu'ar ma mawquf ce. Ya Allah, inni as'aluka, ni ina roƙonka, bi rahmatika allati wasi'at kulla shay, ina roƙonka da rahmarka, saboda rahamarka da ta yalwaci kowace irin halitta. Wasi'at kulla shay wa rahmati wasi'at kulla shay. Azabi usibu bihi man asha'u wa rahmati wasi'at kulla shay. Azabata za ta riski wanda na so daga cikin bayi, amma rahmata ta yalwaci kowa. Mumini da kafiri, fajiri, wane ne, duk a duniya suna ciki, amma kuma a lahira kuma khalisatan yawmal qiyama. An taghfira li, ya Allah, ina roƙonka ka gafarta min. Idan ka zo ƙasa rakam na biyu, akhrajahu Ibn Majah, ko Ibn Majah ne ya kawo wannan hadisin, ya ce min du'a'i Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma. Abdullah ibn Amr ne yake wannan addu'ar. Wa hasanahu al-Hafiz fi takhrij al-adhkari. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani yayi wa al-azkar na Imam an-Nawawi takhrij. To a wannan takhrij din ya kawo wannan bayani. Du'a'u qabla at-ta'ami, addu'a qabla at-ta'ami. In ka zo cin abinci kuma za ka yi addu'a, ba kawai kana jin yunwa ka zo ka kama abinci kana ta tura loma ba. Hadisin Aisha radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana cewa idza akala ahadukum ta'aman, idza akala ahadukum ta'aman, idan ɗayan ku zai ci abinci, falyaqul, ya ce bismillah. Yayin da ka zo zaka ci, bismillah. Fa in nasiya fi awwalihi, in ya manta fa a farkon cin abincin, falyaqul bismillah fi awwalihi wa akhirih. A ƙarshe sai ya ce bismillah ga farkon abinci na da ƙarshen abinci na. Shikenan shaidan da yake cin abincin nan tare da kai, da ya ji wannan sai ya dinga amayar da abin da ya ci. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum ya zo yana cikin abinci bai ce bismillah ba. Annabi yana kallon shi, sai ya zo ya ce bismillah a ƙarshe. Sai Annabi ya yi dariya, ya ce wannan tun da ya fara cin abincin tare da shaidan suke ci, amma da ya ce bismillah a ƙarshe sai shaidan ya amayar da duk abin da ya ci din. In dai ka ce bismillah, to ba rabon shi a ciki. Shi yasa wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zo zai shiga gida bai ambaci sunan Allah ba, shaidan zai ce da ƴan uwansa adraktumul mabita, kun samu wurin kwana. In ya zo cin abinci bai ce bismillah ba, sai ce adraktumul mabita wal asha, kun samu wurin kwana kuma kun samu abinci, ku ci ku kwana. Sai kai ta mafarki kana ihu, kana wani shure shure, makwata su ce me ya faru, sai ce wallahi mafarki ne. Ba ambaton Allah. Saboda haka ambaton Allah shine zai zamanto kariya tsakaninmu da shaytan. Idza masahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. A ɗaya hadisin kuma na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man at'amahu Allahu ta'ama falyaqul, man at'amahu Allahu ta'ama, duk mutumin da Allah ya ciyar da shi abinci ya ce Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu. Allahumma, ya Allah, barik lana fihi, ka sanya mana albarka cikin wannan abinci da muka ci, ya zama abinci ne na alkhairi. Yana daga cikin alkhairin abinci ka samu ƙarfin bautawa Allah a ciki, ba ka koshi ka saba wa Allah ba, ba ka koshi ka dinga cuza wa mutane ashir ba, har ka zo kana jin yunwa, ko kuma ka zauna kana ihun da bai amfane ka cikin addinin ka ko duniyar ka. Sai kuma ka ce Allah wa at'imna khairan minhu, ya Allah ka ciyar da mu abin da yake wannan alkhairi. Kullum abin da yake wajen Allah shine mafi alkhairi, to ka roki Allah ya baka daga mafi alkhairi. Wa man saqahu Allahu labanan, kuma duk mutumin da Allah ya shayar da shi madara ko nono, laban nono, madara kuma ana ce da shi me? Halib. Halib shine madara, laban nono, kindirmo kuma fa zabadi. Zabadi. Ina muke?
Na'am, Allahumma barik wa zidna.
Wa man saqahu Allah labanan falyaqul, in Allah baka nono ka sha, ka ce Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Allah ka sanya mana albarka cikin wannan abin nonon da muka sha kuma ka ƙara mana.
Aka wakan shi ma qabla ta.
La ya shaykh, ba'dahu.
Wa man at'amahu Allahu at'ama, wanda Allah ya ciyar da shi abinci, sai ya ce kenan ka ci abincin? Eh, zaka ce. Amma akwai addu'a da za ta zo kuma bayan ka ci abinci. A cikin qabla al-akli ya ce. Na'am.
Addu'a na kwanciya.
Eh.
Idan lokacin zafi na muna kwanciya waje. Kafin ka shiga ɗaki, idan kai addu'a ɗayan ya yi ko kuwa kashe sama.
Ya wadatar, ya wadatar. Duk lokacin da mutum ya niyyar kwanciyar baccin dare, sai kai addu'ar da za ka yi ka kwanta. Don ka kwanta a waje, lokacin da za ka shiga ɗaki kuma ka sake wata addu'a, ba haka ba ne. Sai dai in ka farka akwai addu'a da za ka yi. Man ta'arra fil layli, sai mu koma wancan hadisi. Ka ce la ilaha illallah wa la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, da kuma subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar. Annabi ya ce in ka yi su biyun nan ka roki Allah ga buƙatar ka, Allah zai biya maka. In ka yi alwala ka yi sallah, za a karɓi sallar ka. Amma ba wannan ba, ba za a ce ka sake jaddada addu'ar bacci ba. Ko da ba wannan ba, misali ka kwanta, ka yi addu'a ka kwanta, kafin bacci ya ɗauke ka sai wani ya zo ya maka magana, ko ya nemi wani abu ka bashi, ko ka karɓi wani abu a wajen shi, in ka shiga ɗaki ba sai ka sake yin addu'ar ba, wanda ka yi ɗin ta wadatar. Na wannan in ka tashi kenan gaba ɗaya. Amma in misali kana cikin bacci ka farka, ka ɗauki ruwa ka face hancin ka, ai ba bacci ya tafi kuma. In ka tashi daga bacci, Annabi ya faɗa a lafazin hadisin ai, ya ce fa inna shaytana yabitu fi hayshumati, shaytani yana shiga ya kwanta a cikin hancin ka sai da haka ka sheki ruwa ka face don ya fita.
Amma cikin addu'o'in bacci din akwai wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce akhiru kalami, kamar Allahumma aslamtu wajhi
Wa nafsu wa huwa ta'amul wa jat zahri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka. Na'am. Fa in mitta alayhi, mitta ala al-fitra fa?
Na'am.
Eh, ya zama akhir ma taqulu.
Na'am.
Eh, akhir ma taquluhu inda ma tanamu. Shikenan in ka tashi kuma ka sake karanta wannan addu'ar.
Afwan, wato aka samu inqita kamar yadda ka yi bayani, baƙo ya zo sai ka fita kuma ka sake sabuwar tattaunawa.
Ka riga ka yi addu'a ka kwanta.
Sai kuma ga wani ya yi sallama, ka fita kuka yi tattaunawa kuma sabuwa.
Ka koma.
Ka koma.
Sai ka sake yi. Akhir ma kulta, kai ka riga ka kwanta. Abinda akhir ma taqulu a cikin harkokin da zaka yi, ka riga ka yi, ka zo ka kwanta, shikenan. In wani ya zo ya tayar da kai, ka tashi ka fita ka koma, ba sai ka sake jaddadawa ba. Wannan da ka yi ta wadatar. Sai dai in za ka yi don kana so, wannan wani abu ne. Addu'a ina muke? Inda al-faraghi min at-ta'ami ko? Wannan kuma addu'a ce da mutum zai yi in ya gama cin abinci. Mai yau za mu tsaya kan wannan. Mutum zai ce Allahu alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. In ka ci abinci ka koshi, ka sani ba dibara ka ce ta baka ba, ba da ƙarfin ka ka samu ba. Nawa suka fi ka ƙarfi suna jin yunwa? Nawa suka fi ka dabara neman kuɗi suna jin yunwa? Sun yi, sun yi, sun kasa samu. Sai ka ce to alhamdulillah, na gode wa Allah, godiya ta tabbata gare shi, alladhi at'amani hadha, wanda ya ciyar da ni wannan abincin da na ci, wa razaqanihi, kuma ya arzuta ni shi wannan abincin, min ghairi haulin minni, ba tare da wata dibara ba daga gare ni, wala quwwatin, ba kuma tare da ƙarfi na ba. Ba dibara tace ta bani ba, ba kuma ƙarfi na ne ya bani ba. Wannan hadisin ashabu sunan ne suka kawo shi, banda Imam An-Nasa'i, kuma hadis ne sahih kamar yadda yake a cikin sahih na Sunan Tirmidhi. Addu'a ta gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghayra makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, hamdan kathiran, godiya mai yawa, tayyiban, daddaɗan godiya, mubarakan fihi, mai tarin albarka mai yawa a ciki, ghaira makfiyin, ba tare da wato an wadatu ba gabarinsa, ma'ana ba a wadatuwa da Allah wajen arzuta bayansa. Ko akwai mai cewa ya wadatu? Babu. Wala muwadda'in, kuma ba a rabuwa da shi. Muwadda kamar ma wadda'aka rabbuka min alwada, muwadda, ba a barin Allah. Mutum ba zai ce a ya wadatu daga arzikin Allah, bari in bar arzikin Allah in je in ci na wani, babu shi. Ban kwana da shi. Ka bar Allah ka ce kai baka neman nashi, ba zai yiwu ba. Wala muwadda'in wala mustaghnan anhu, kuma ba a wadatuwa daga Allah. Wancan makfiyin, ma'ana muka ce Mutum ba zai ce, ko kuma wajen arzuta bayinsa wasu ba za su ce bari a wadatu daga Allah, mu ku zo mu arzuta ku, ba mu iya yin haka. Shine makfi. Abinda Allah ya isar wa mutane ba wanda ya isar musu. An gane? Nan kuma istighna shine wadatuwa. Mutum ya ce ba ruwana da arzikin Allah, to nawa zaka ci? Ina zaka samu? Zai yi ka fita tsakanin sama da ƙasa? Numfashi zaka samu wata iska wanda ba ta Allah ba? Hatta oxygen da ake sawa mara lafiya ai na Allah ne. Saboda haka ba ma wadatuwa daga abin da yake wajen Allah. Rabbana shine ubangijin. Alhamdulillah, za mu tsakaita a nan insha Allah. Sai darasi na gaba bi mashi'atillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, na'am, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ha?
Ya halatta mutum ya ce alan shiru ne ba? Kamar da Kanuri.
Alan sirin ba. Eto, lafazi ganala na ɗau ba mai suron. Awo siriwu goni Alaro greni ma na ɗau ba suron be lafazi. Alaro askirngana nya sabsu. Amma alan siriwu ba. Ha, ngedin siriwu de ba. Amma dole ayi lafazi siriwu yeri gonum Alaro gretu sudo. Ha? Wani da yi awo mura da nufan nimi a sha siriwu nimin diya. Kuru kamaro an biye gulzen alan siriwu ya sai. Wuda alan siriwu ya, a wanga yar ma yanzu kusan kwa son shi da silan siriwu ya. Aiwa siriwu da kuna ne. Siriwu da Hausa. Zargi? Zargi ai Kanurin zorutiya. Siriwu shine wato kamar kana bin gindin mutum ya baka wani abu, ya baka wani abu, har yanzu bai baka ba. A'a, wato da bai baka ɗin, zaka ce, "Ni fa har yanzu wannan mutumin da bai bani abin da nake so ba." Tuhuma? A'a, tuhuma ai nau'i ne na zargi.
Wato kana tsammani wani abu a gurin har yanzu.
Har yanzu bai baka ba. Kana nema bai baka ba. Kuma wannan mutumin kana ganin ka cancanta ya baka.
Tsammani kuma a gurin.
Ka cancanta don kusanci, dan uwa ne ko kuma abokinka ne, kaza kaza, kana jin ya kamata ya baka, bai baka ba.
Da Hausance ne.
Na? Kana tsammanin abun a wajen shi, eh. To amma dai a cikin tsammanin kuma akwai ɗan zargi da kake masa, saboda me yasa bai baka wannan abin da kake so ba?
Baka ɗauke wani abun ka ba dai har yanzu.
Ba bauta kake masa ba.
Eh?
Kana masa bauta don ya baka ba.
A'a, ko ka zo ka roke shi ne ya baka haka kawai.
Har yanzu dai ban ɗauke tsammani.
Misali a ce matarka in ta nemi abu a wajenka, ta dace ka bata. In baka bata ba, ya za ta ji? Abin da take ji ɗin nan sunansa siriyu. Dukkan mun garan gauri ne muka haɗu. Na.
Akramakallah. Mai tambaya yana cewa, Allah gafarta malam, menene hukuncin kashe gizo-gizo? Don na ji an ce wai yana jawo talauci. Yana jawo talauci. Gashi yana cikin abin da suke gida. Kuma an ce a ƙofar kogo lokacin da Annabi ya yi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, ita ce ta rufe a kogon. Wannan zancen yana da asali?
Magana uku kenan.
A'a, eh.
Na ɗaya, Gizo-gizo
na'am. an ce tana kawo talauci.
An ce tana kawo talauci. Wannan magana ba haka bace.
Na'am.
Musulmi a cikin aƙidarsa kullum alkhairi da sharri biyadillah. Ya samu Allah ya bashi, bai samu ba Allah ne bai bashi. Saboda haka wani abu zai kawo talauci babu shi. Sai ka ce abin da zai kawo talauci shine ka zauna a gida baka fita ba. Amma in ka fita ka nema, arzikinka na nan wajen Allah zaka samu. Sannan lafazin da yake cewa ga sunan a gida ɗin, wato yana nufin kamar suna sa datti a gida kenan, ko kuma ana tare da su a gida, shine abin da na so in fahimta. A ba datti ba ne, kamar dabbobin gida haka yake so ya kwatanta ne, ko wani abu wanda kuna tare da su kullum. Wannan baya daga cikin abin da za a ce kuna tare da shi a gida, saboda haka ba za ka gusar da su ba. Ba wata alama da suke tare.